Amma a gaban kowa ba zan ce wani aiki ba. A'a, bai gama ba. In ya gama ai zama zai.
Na gina sa.
Ba ruwanka, ni ai na san
Zuwa na Allah.
ba ruwanka.
Wallahi suna hada da aiki.
A to aiki da mai da kare ba dan adam ba. Saboda aiki da kuka wanda Allah ka ɗauko shi ya yi to a tara gaba ya bi ta wani abu ko bai kirkiro ai ba aiki ba. Ko kusan da zai kirkira mana aiki. Wallahi bai ta yi.
Ai ma ku.
Wa? Mutum biyu ne ba na so a ce musu mahaukata duk Kano. Ka gani
Sai dan Allah
A'a, na farko ba na so a ce wa mahaukata ne. Kanka haifin kai ka gashi da ya mutu ka mai shari.
Allah ya shirye ka in za ka shirye.
Ran Talata, Litinin. Eh wallahi. Ba Allah ba da lada. Haka za ka ce Allah ba da lada. Shi ba ne bai mutu ba kaka ci. Uwansa ne mutu uwansa ne wa. A'a, ai kai ne kace da abba baka ce bai yi ba. Kuma mutuwa ba ce ba abun mamaki. Allah ba ruwan ta zai tafi shi ya ɗauke shi ba. Duk da waye wannan wanda yake cewa Allah ba da lada. Abdallah.
Eh to ba na ba shi ma duk mutane suna masa. Ai ba wani abu ne.
Wallahi sai na yi hoton nan zan
Kai dai wallahi.
A'a, ba maganar kyau ba ne. Ai kuma dakta yayi. Ai irin kenan ai. Baka ji malamin nan dan Ghana ba ne ko baka ji shi ba ne? Wani ma ya sa mashi. Wani mai bakin ya sa mashi in dai dakta bai fito. Ya in dai a gaji malamin.
Malami na ne ya zo waje.
Me kake so? Me kake so? Me kake so ka yi? Me? Na riga na fara. A to kai minimizing ɗinsa man zai yi post. Ai ba sai an yi. To ai menene a ciki? Me a ciki? Mutane za su wuce ne. A ba komai. Abinda ba
Ba ko bai ji ba?
Wai ba ka samu guri ka zauna ba in sai ka tashi. Haba.
Da Allah wanda baka ji daɗin shi ba. Yanda ka an bani kuɗi yanzu wannan. Gawa.
Ya iyo message yake cewa
Malam kuma ka ba Abdul ba ka ilimi ba ne ba?
Ya ce amma yau ina kwance an warware.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Ai uban gayya ne.
Wasu ma tashi amin. Amin malam Nabi'u. Na samu malam Abdul Jabbar jiya. Wannan karatun Abdul Jabbar.
Mai mana. Yau, da kace malam ne sai wani.
A kaddara ko wanda suke bin sa matsayin malam. Akwai masu bin sa malam. Amma kuma wai ta na ce malam sai ce
Kan tebur ba a sa.
wai.
Ali. Ali. Kai Ali. Ka zauna a nan.
Wallahi kirarin da ake wa ɗan daba na rantse da Allah a makarantar shi suke masa. Kirarin da ake wa ɗan daba shi suke masa a farko kafin a fara karatu. Lafiya wane lafiya kaza ina abin da ɗan daba. Sannan wani na ci daɗi.
Na ji raddin da Karibu ya mai. Na ji raddin da Karibu ya mai.
Ko da ke yanzu ba gaban da yake da karibu, yanzu gaban da yake da karibu ta fi gaban da yake nesa ba kusa ba. Ado dakta. Adam. Kun shirya? Ne ban shirya ba wallahi.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
Na'am.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na yau 21 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 41, wanda kuma yake da shekara a wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin sura.
Affan da Ibrahim da Ahmad da Tahiri ya ba shi da lafiya, yana waje neman magani. Saboda mu masa addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Ya ba shi lafiya, Allah ya shi.
Amin. Amin.
Akwai kuma ɗan uwan Malam Abba wanda aka fi sani da Allah ba da lada.
Ƙara lafiya.
Allah ya wa yayansa rasuwa Alhaji Bashir. An yi jana'izar ranar Litinin da ta gabata. Aka sa shi addu'a Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ji ya haskaka makwancinsa.
Amin. Amin.
Allah ya yalwata kabarinsa. Ladan haƙuri da juriya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yutawaffawna minkum, kuma waɗanda suke rasuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, suke barin matansu na aure, anfusihinna arba'ata ashhur, su matan wato zauna za su jira, bi anfusihinna za su jira, za su dakatar da kansu ta ashhurin wa ashara, tsawon fa idza, to idan suka cika wa'adinsu, fala junaha alaikum, liyansu babu laifi akan ku fi ma bil ma'ruf, dangane da ka aikata ta hanyar da ta dace da shari'a. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. Wannan aya mun fara tafsirin ta a mu da ya gabata, da muka ce wannan ayar tana bayanin iddar matar da mijinta ya rasu, kuma tana share abin da jahiliya suka santo suna aikatawa na dakatar da macen da mijinta ya mutu tsawon shekara guda a cikin wani ɗaki, babu kyakkyawar sutura, babu kyakkyawan muhalli har tsawon shekara guda kafin a bata dama ta fito ta ci gaba da rayuwa kamar shafe wannan. Ya kawo hukuncin da zai zamanto akwai girmama ita ya mace a ciki, kuma akwai girmama shi kansa auren. Wannan ayar kuma kamar yadda muka ambata ta ƙunshi dukkanin matan da mazajen suka rasu, sawa'un waɗanda suka tare da waɗanda ba su tare ba. Waɗanda ba su shiga cikin wannan hukunci ba kamar yadda za mu yi bayani su ne matan da mazajensu suka rasu suna da ciki. To waɗannan iddarsu shine su haife abin da yake cikinsu. Malamai sun yi magana dangane da mata bayi. Mata bayi su iddarsu cewa za ta zanto rabin kwanaki da ‘ya'ya mata za su yi ko mata ‘ya'ya za su yi. Wato idan mace ‘ya za ta yi iddar ta kaba wata 4 da kwana 10, ita za ta yi kenan wata 2 da kwana 5. Wato zai zanto rabin abin da mace take yi. Wannan ijma'i ne na malamai gaba ɗayansu, kuma an gina wannan ijma'i akan kiyasin da aka yi na tansiful haddi, wato cewa matar da take baiwa ko bawa idan suka yi laifin da za a yi masa haddi, to ana yin rabin abin da ake yi waɗa. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala al muhsanati min al azab. Idan suka zanto sun katangu ta hanyar aure ko sun musulunta, idan ba musulmi ba ne, fa in ataina bi fahishatin, to in suka zo da aikin alfasha, wato suka yi zina, fa alaihinna nisfu ma ala al muhsanati min al azab. To abin da yake a kansu na uquba na haddi shine rabin abin da yake kan mata katangagu 'ya'ya. Saboda haka sauran hukunce-hukunce kuma sai malamai suka yi kiyasin Wato sauran hukunce-hukunce akan wannan, idan abu zai iya karɓar a yi shi rabi. Akwai abin da ba zai yi a yi shi rabi ba, kamar kisa da yanke hannu, wannan babu rabinsa, saboda haka sai ya faɗi daga kansu, tunda ba za a iya tansifinsa ba, to ba za a ce a yi shi cikakke ba. To sai a ce za a yi musu ta'ziri, wato za a yi musu hukunci na horo gwargwadon irin laifin da suka yi. To Ibnu Ashur yana ganin akwai iskali cikin wannan hukunci na cewa mace baiwa za ta yi idda rabin abin da mace ya za ta yi. Idan aka dubi, duk da cewa wannan ijma'i ne na fuqaha'u, wato malaman fiqh duk sun haɗu akan wannan, babu wani saɓani da aka samu dangane da wannan hukunci. To amma shi iskalin sa shine ta ina za mu iya gano illar da aka kafa hukunci, wato aka gina hukuncin akanta. Idan an ce illar ita ce, hikimar ita ce a tabbatar da sha'anin nasaba. Ya bayani a dangane da iddar 'ya'ya mata ko mata 'ya'ya, cewa ana buƙatar ne a tabbatar da nasaba don kada a samu wato gaurayar nasaba da wata nasaba. Shine aka ce idan mutum ya rasu ya bar mace, to ta yi wata 4, har ma aka ƙara mata kwana 10. A wata 4 nan ana tana da cikinta an halicce shi, har ma ya fara motsi, an busa masa rai. Aka ƙara mata kwana 10 don koda za a ɗan samu jinkiri wajen motsin nasa. To ya ce wannan shi zai ba da tabbacin cewa ba ta da ciki. Wanda yake mai rai ba a bayar, ba a ce wata 4 ba, sai aka ce tsarki 4, tsarki 3, don saboda shi yana da yadda zai iya jayayya idan aka danganta masa ɗan da ba nashi ba, zai iya cewa shi bai yarda ba, don haka a tafi a je a kotu a yi li'ani da sauransu. Amma wanda ya rasu shi ba ya da wannan damar, tunda ya koma ga Allah, babu yadda zai iya jayayya idan wata zo ta ce wannan cikin da take ɗauke da shi nashi. Sai aka ƙara adadin lokacin, wato adadin kwanakin, saboda a samu tabbaci na cewa eh lalle ba ta da. Ya ce to in wannan saba da sauransu, bambanci tsakanin macen da take ya da wacce take baiwa. Ce idan kuma ana duba batun takaba ne ga shi mijin, cewa ba wa mace dama ta zauna wani ɗan lokaci da za ta nuna alhinin rayuwarta da mijinta da rasuwar mijinta, wanda ita kuma ya baiwa ana ganin cewa ita ba lalle ne ta samu wannan cikakkiyar damar da ya za ta samu ba. Ya ce to wannan bai kamata a ce shi ne aka gina abin mai, saboda asali a jahiliya sun ɗauki abin da faɗin gaske, ta yadda mace za ta zauna ko ta ƙi ko ta so tsawon shekara guda cir cikin wani mummunan yanayi saboda mijinta ya mutu. Da haka wannan wani abu ne na tarkacen jahiliya. Musulunci kuma in ya zo ɗaurewa abin gindi yake ba, gaba ɗaya yake rushe shi. Don haka shi yana ganin wannan ba zai zama shine illar kafa, wato sanya ta yi wannan jinkirin ba. Kuma a iddarta ta saki, wadda ita aka ce ta yi biyu maimakon tsarki uku da mace take yi, ce saboda ita galibi wacce take baiwa, yayin da mijinta zai sake ta, ba a tunanin cewa zai damu da ya dawo da ita, ba kamar ya ba, ya an fi tunanin a dawo da ita. Don haka in ta yi jini biyu sai ta samu miji, shikenan sai a yi sauri a aurar da ita, domin ba kasafai irin su suke samun mijin ba ma. To har ta samu miji, to bai kamata a ce a jinkirta har kuma wannan miji ya zo a rasa shi ba. To ya ce to wannan in aka faɗe shi a iddar saki, to yana da wajihi, wato akwai abin da za a lura. Amma ita iddar rasuwa ai ba ta jira ba ce, tunda wanda ya rasu ba maganar cewa an ba shi wata tazara don ya sake tunani, ya riga ya tafi, ya tafi kenan. Don haka shi ya sa ya sanya wannan matsala a cikin matsaloli masu wahalar fahimtar illar su, me yasa ita aka ce ta yi rabi. To amma kuma ya zai yi, ya zanto ijma'i ne na malamai, bai kamata iya keta ijma'i haka. Amma wadda take ciki ita wannan akwai saɓani kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Wadda take da ciki iddarta shine a gurin ɗaukacin malamai, mafi yawancin malamai, shine ta haihu, ta haife abin da yake cikinta, wanda wannan shine faɗar Umar, shine faɗar ɗansa Abdullahi ɗan Umar, shine faɗar tabi'in na Abu Salama ibn Abdurrahman da Abu Huraira, shine ra'ayin jumhurin malamai, Malik da sauran malaman fatawa. Abdurrazzaq ya fitar a cikin littafinsa Al-Musannaf Daga Nafi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana cewa idza wada'at hamlaha halla ajaluha. Idan ta haihu ta ko wa'adinta ya ƙare. Idan mace mijinta ya mutu sai ta haihu, to da zarar ta haihu wa'adinta na takaba ya ƙare. Nafi yake cewa fa haddathahu rajulun min al-ansar, sai wani daga cikin mutanen Madina sai yake gaya wa Abdullahi dan Umar, yake cewa law wada'at hamlaha da mana wani abu to sai na cikin masu kasaji kuma a rasa wajen da cikin duka. Law wada'at hamlaha wa huwa ala saririhi lam yudfan la halat lil azwaj. Yace da a ce wani daga cikin mutanen Madina yake ga Abdullahi dan Umar cewa ya ji Umar ibn al-Khattab, wato mahaifin Abdullahi, yana cewa da za ta haihu alhalin mijinta yana kan makararsa, lam yudfan ba lil azwaj, to da ta halatta ga manema aurenta. Wato yana nuna masa cewa hatta sayyidina Umar wannan ita ce fatawarsa. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Al-Miswar ibn Makhrama radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Subai'at al-Aslamiyya wata ce daga mijinta Sa'ad ibn Khawla ya rasu a Hajjatul Wada. Yana rasuwa da 'yan kwanaki sai ta haihu, sai ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi izini cewa tana iya aure. Annabi ya ce ta yi aure. Ya kuma rasu da 'yan kwanaki. A hadisin Ummu Salama wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, tana cewa wada'at ba'da wafati zawjiha bi 40 layla, bayan rasuwar mijinta da kwana 40 sai ta haihu. Shikenan ta je Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za ta iya aure. Akwai Abu Sanabil ibn Ba'kak, wani daga cikin waɗanda suka fito neman aurenta, ya je ya same ta ta yi kwalliya, ita kuma ta ƙi yarda ta aure shi. Sai ya ce to ai baki isa ba ki aure yanzu har sai da kwana 10. Wato tunda dai shi ba shi za ta aura ba, to bara ya mata wata fatawa mai tsauri. Sauraka ya ce ba dai za ki yi aure yanzu ba, dole da kwana 10. Nan da nan sai ta ɗauki lullubinta ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kadhaba Abu Sanabil, ƙarya ya gaya miki, saboda haka ki je ki auren ki in kin ga dama. Abin nan a lafazin Muslim, Zuhuri yake cewa ba na ganin laifi. Muhammad ibn Shihab Zuhri, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik, yake cewa ba na ganin laifi amma koda tana cikin jinin biki, wato koda ma bata gama jinin bikinta ba, tana iya ɗaura aure da wanda take so, sai dai mijinta sai ta yi tsarki. To masu cewa haihuwarta shine iddarta sun kafa hujja da faɗar Allah subhanahu wataala a cikin suratul Talaq, inda Allah ke cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mata masu ciki iddar su shine su haife abin da yake cikin su. Mata masu ciki iddar su shine su haifa abin da yake cikin su. Wannan ulatul ahmal yana da lafazi ne da yake nuna umum, wato dukkan wata mai ciki, sawa'un mijinta ne ya sake ta ko kuma mijinta ne ya rasu, duk sun shiga cikin wannan aya, wato wannan gabar mata masu ciki, ba a ce banda wanda mijinta ya rasu ba. Saboda ka haƙita, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa ita wannan ayar ta sauka ne, wato suratul Talaq ta sauka bayan suratul Baqara. Saboda ka ayar suratul Talaq ita ce ta zo bayan suratul Baqara. Suratul Baqara ta zo da walladhina yutawaffawna minkum, waɗanda suke mazajensu, wato suke wanda suke rasuwa su bar mazajensu. Wannan za ta ƙunshi mazajen suka rasu, sawa'un suna da ciki ko ba su da ciki. To kuma sai wannan ayar ta sauka wacce take nuna cewa masu ciki iddar su shine su haifar da abin da ke ciki. Saboda haka waccan ayar ta cikin suratul Baqara tana da umumin wajhin, ta ƙunshi dukkan matar da mijinta ya rasu, sawa'un an yi biki ta daura aure kenan sai ya rasu.
Bata tare ba, to ta shiga cikin wannan ayar da muke karantawa. Sannan ita kuma wa ulatul ahmali ta ƙunshi dukkan wata mace da take da ciki, sawa'un sakinta akai ko mijinta ne ya mutu, ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, iddar su wa'adin su shine su haife abin da yake cikin su. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi ta hanyar Muhammad ibn Sirin, tabi'ai, ɗaya daga cikin manyan radiyallahu ta'ala anhu. Muhammad ibn Sirin yake cewa na kasance wata rana ina zaune a majalisar karatu ta Abdurrahman ibn Abi Laila. Abdurrahman ibn Abi Laila mutumin Madina ne, mutumin Basra ne, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da ake girmama shi, musamman ma almajiransa suna girmama shi ƙwarai da gaske. Sai wannan mas'alar da muke magana a kanta, cewa matar da take da ciki ko matar da mijinta ya rasu ya batta da ciki, sai ya ce da su, sai ya yi fatawa cewa akhiral ajalaini za ta zauna muddin, wato cikin wa'adudduka guda biyu wanda ya fi tsawo. Idan wata 4 da kwana 10 ne ya fi tsawo, shi za ta zauna. In kuma wato haihuwar ce, cikin ne zai ɗauki mudda mai tsawo, shi ne dai zai zama iddata akhiral ajalai. Wato inda a ce za ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, da fatawarsa kwana 10, an gane ko? Idan kuma wata 4 da kwana 10 ya cika ba ta haihu ba, to ba sai wata 4 da kwana 10 sun cika. Da za ta haihu daga wata 3, to ba za ta fita daga idda ba. Wato suna ɗaukan wacce muddar da ta fi tsawo ne a ciki. To sai ba da fatawa da wannan shi Abdurrahman ibn Abi Laila. To sai shi Muhammad ibn Sirin yana zaune, sai ya kawo hadisin Subai'a, wannan mata da mijinta ya rasu, mijinta Sa'ad ibn Khawla da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarce ta ko ya ba cewa za ta iya yin aure. Sai ya kawo wannan hadisin wanda ya ruwaito shi daga Abdullahi ibn Utba. To yana faɗar hadisin, sai wani daga cikin almajiran shi Ibn Abi Laila sai ya nuna masa da baki cewa ya yi musu shiru, wato kamar yana so malaminsa ya fatawa kuma yana so ya kawo wani abin da zai rusa fatawar malaminsu. Sai ya masa haka da baki, ya yi shiru, kai ya daina wannan maganar. Muhammad ibn Sirin sai ya fahimci waccan ishara da ake yi masa, sai ya ce inni idhan lajari in kadhabtu ala Abdullahi ibn Utba wa huwa fi nahi. Yake cewa na cika mara kunya in dai har Abdullahi ibn Utba yana nan cikin Kufa kuma zan masa ƙarya, da ransa da lafiyarsa, ba nesa yake ba, kuma a ce in faɗi wata ƙarya in jingina masa in ce ya ce annabi ya ce, ya ce in ne haka na cika mara kunya. To da ya faɗi haka duk sai suka ji kunya. To sai shi Abdurrahman ibn Abi Laila, shi Abdurrahman malamin nasu, sai ya ce lakin ammuhu lam yaqul zalika, amma ai babban sa ba wannan ce fatawarsa ba, yana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Shi wannan Utba ibn Abdullahi ibn Mas'ud, wancan kuma Abdullahi dan Mas'ud. Haka sai shi Abdurrahman ibn Abi Laila yake ce to ai babban ka ba wannan yake fatawa da shi ba, baffan sa ba wannan yake fatawa da shi ba. To shine lokacin da shi ya fita sai ya haɗu da wani daga cikin tabi'ai, ana ce da shi Atiyya ibn Amir, sai game da ita wannan mas'alar yana tambaye sa, sai ka masa hadisin Subai'a, ce ai gashi gashi abin da ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga matar da ta zo ta haihu, Annabi ya bata izinin tana aure. Sai shi Ibn Sirin ya ce da shi hal sami'ta an Abdullahi fiha shay'an, ka ji wata fatawa dangane da wannan daga Abdullahi dan Mas'ud? Waccan tambaya tabbatar da matsayinsa ko kuma tabbatar da abin da ya ji daga Abdullahi ibn Utba, ba wai yana shakkar abin da ya ji ba ne, a yana so dai ya tabbatar cewa abin nan da ya ji ba shi kaɗai ya ji shi ba. Gama tabbatar da wannan sai kuma bayar shi Atiya, abin Abu Atiya Malik ibn Amir, sai ke tambayar sa ce kajo Abdullahi ibn Mas'ud yana fatawa akan wannan mas'ala?
Sai ya ce ƙwarai kuwa na ji shi yana cewa ataj'aluna 'alaiha at-taghlid wa la taj'aluna 'alaiha ar-rukhsa, la nazalat suratu an-nisa al-qusra ba'da at-tula wa ulatu al-ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Shi ai na ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa yanzu shikenan sai ku sanya mata tsauri tsanani, ba za ku sanya mata saukin ba. Wato tsananin shine cewar da suke yi ta'taddu ab'ad al-ajalaini ko akhir al-ajalaini, wato duk wanda yafi tsawo cikin ko kuma wata 4 kwana 10 ta zama iddata. Idan za ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, to wata 4 da kwana 4 da iddata. Idan kuma wato za ta haihu bayan wata 4 da kwana 10 ne, wato wata 4 da kwana 10 in ya zo ba nan ne watakila sai, to wannan haihuwar ita ce iddata. Wato har duka duk cikin abubuwan biyu za su ɗaukar mata wanda ya fi tsawo. To shine Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa yanzu ya za ku sanya mata tsananin, ba za ku sanya mata sauƙin ba. Ba za ku sanya mata sauƙin ba, ku ce haihuwa ita ce abin nan ɗinta. Lalle yake rantsuwa cewa suratul nisa al-qusra yana nufin suratul talaq ta sauka ba'da tula, bayan sura mafi tsawo ita ce suratul baqara. Ita ce ta zo daga ƙarshe, saboda hukuncin ta shi zai yi rinjaye kan hukuncin, wato za a yi togaciyar wannan hukunci na mai ciki daga hukuncin ayar suratul baqara. To ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Kuma idan aka yi la'akari da cewa yana daga cikin hikimar ita kanta iddar tabbatar da cewa babu ciki tare da ita, don kada ya zanto wato akwai wani ciki na shi wancan a tare da ita ba a sani ba, ta je ta yi wani auren ta shigar da wani nasaba ko ta shigar da wani cikin wani gida da ba nasa ba. To kaga in tana da ciki ta haihu, kaga ai duk magana ta ƙare. An samu tabbacin cewa wannan da yake cikin ta ɗansa ne, gashi kuma ta riga ta haife shi. Don haka in ta je ta yi wani auren babu maganar cewa za ta shigar wani ɗa a gidan da ba. To wannan yana ƙara ƙarfafa ɓangaren jumhur waɗanda suke ganin cewa za ta yi idda ne da haihuwarta. Batun da Ibn Ashur ya yi maganar cewa hikimar yin iddar shine tabbatar da nasaba ko kuma kada a shigar da wata nasaba cikin wata, wannan ba shi kaɗai ne hikimar ba, kamar yadda za mu gani, za mu ji daga bakin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ke kaɗai hikimar ba, in wannan tana cikin hikimar babu laifi, amma ba za ta zan ita ce hikimar ba saboda abin da zai bayani nan gaba. A wannan hukunci wasu daga cikin sahabbai sun saba, kamar Ali ibn Abi Talib da ke cewa ta'taddu ab'ad al-adad. Idan ta haihu ba'da 4 ashhurin wa 10, bayan watanni 4 da kwana 10, wannan mahallul ijma' ne. Idan za ta haihu bayan watanni 4 da kwana 10, wannan mahallul ijma' ne, dan shi ne zai zama ab'ad al-ajalain din. Saboda haka a fadar shi Ali ibn Abi Talib, kamar yadda ya zo cikin tafsirut Tabari da kuma Musnad na Abd ibn Humayd, sunan na Sur, ma'anar maganarsa shine idan ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, to za ta jira har waɗannan watanni 4 su ƙare, ba za ta zan ta fita daga iddar ta babi mujarradil wada. Idan wannan lokacin ya ƙare kafin ta haihu, idan wannan lokacin kuma ya ƙare kafin ta haihu, to za ta jira har sai ta haihu. Da aka rawaito da farko daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas da yana da wannan ra'ayi, to amma ana cewa shi ma daga baya ya saki wannan ra'ayi, ya dawo ra'ayin jumhur da cewa idan ta haifa abin da yake cikin ta shikenan. Kuma abin da zai ƙara ƙarfafa cewa Abdullahi dan Abbas ya sauka daga wannan ra'ayi shine ra'ayin almajiransa. Duk almajiransa suna tare da jumhur cewa haihuwarta ita ce. To ba zai yi a ce dukkansu su haɗu a yayin da ya zanto ma ya saba ba, za a iya samun waɗanda su bi malaminsu. Wannan ya daidai da abin da sauran jumhurin malamai suke faɗa. Kuma wannan shine zahirin kissar saɓaninsa da aka samu da Abu Salama ibn Abdurrahman. Abu Salama ibn Abdurrahman yana cikin almajiransa, yana daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud.
Bai sun koyar da kai ba kamar yadda sauran almajiran Abdullahi dan Mas'ud suka yi, irin su Ikrima, irin su afwan Abdullahi dan Abbas, irin su Mujahid, irin su Abdullahi ibn Utba, waɗanda suka sun koyar da kansu gaban Abdullahi dan Abbas sai suka samu ilimi mai yawa a wajensa. Shi Abu Salama yakan yi jayayya wani lokaci idan aka faɗi abubuwan da bai yi masa ba, to yakan ce ga yadda yake so. Sai to Abdullahi dan Abbas yana riƙe iliminsa, baya sakan masa. Da a ce ya saki jiki ya yi biyayya, to da ya samu ilimi mai yawa. Sai zanto in ka koma littattafan hadisi zaka samu hadisan Abu Salama ibn Abdurrahman yawanci sai dai daga Abu Huraira, daga Abdullahi dan Abbas kaɗan ne. Domin me? Saboda yana yi masa jayayya, shi ya hana shi. To matsalar ka ce za ka yi rigima da malami ke. Wannan shine zahirin kissas rikicin, wato sabaninsa da Abdullahi dan Abbas. Imam al-Bukhari ya fitar a cikin hadisinsa, a cikin littafinsa, daga hadisin Abi Salama ibn Abdurrahman, yake cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Abbas domin neman fatawa. Daidai lokacin Abu Huraira yana zaune a majalisar. Sai shi mutumin ne ya ce yana neman fatawa game da matar da ta haihu bayan rasuwar mijinta da kwana 40. Sai Ibnu Abbas ya ce akhirul ajalaini, ma'ana za ta jira mafi tsawon lokacin, shine sai ta jira wata 4 da kwana 10 nan sun yi sannan ta. Sai shi Abu Salama sai kasa haƙuri, sai ce to ai kuma Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, mata masu ciki wa'adinsu shine su haife abin da yake cikinsu. Sai Abu Huraira yana zaune sai ce ana ma ibn akhi, ina tare da ɗan uwana, wato ina tare da Abu Salama, shi ma abin da yake gani kenan. To da aka samu saɓani, Abu Salama tare da Abu Huraira sun saba wa Abdullahi dan Abbas. To sai Abdullahi dan Abbas ya kira barar abin yantaccen bawansa Kurai, sai ya ce da shi ya tafi wajen Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayo musu ita yaya me ta sani game da wannan hukunci. Da ya je sai ya same ta, yake ga mata ga abin da Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira suka turo shi ya tambaye ta. Sai ta ce musu a mijin Subai'a ya rasu, sai ta haihu bayan aka zo neman aurenta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar da ita. Har ma take ba su labarin cewa kana Abu Sanabil mimman khatabaha, Abu Sanabil yana cikin wanda suka nemi aurenta. Da Subai'a cewa ga abin da ya faru. To kaga wannan cewa Abdullahi dan Abbas ya dawo, tunda ya aika wa Ummu Salama ne don ya ji kat. Idan da akwai umuma ne wanda suka yi ta'arudi, ta bayyana cewa wani umu jaye shine umumin wa ulata al-ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Saboda haka umum ne da ya ƙunshi al-hawamil al-mutallaqat da kuma al-mutawaffa anhunna azwajuhunna, ya ƙunshi duka. Saboda haka wannan umumin shi yafi rinjaye. Ƙarfafa batun cewa Abdullahi dan Abbas yana tare da sauran malamai akan wannan matsala. Cikin malaman Malikiya akwai Sahnun Abdussalam ibn Habib, yana daga cikin waɗanda suke da ra'ayi na cewa ta'taddu ab'ad al-ajalaini, wato ya saba wa ra'ayin mazhabarsa ta Malikiya. Idan muka lura shine zamu ga cewa shari'a ta dubi yanayin ɗabi'a ta mutane. Ɗabi'a ta mutane. Wani zai iya cewa me yasa ita mai ciki idan har ya zanto ita idda ta ko ta kaba jimami ne na rasuwar miji, har aka ce su yi wata 4 da kwana 10 mai ciki, da menene ita aka ba ta dama cewa da ta haihu ba ta zauna ta yi jimamin mijinta ba, har ta kai Sayyidina Umar yana cewa ko kan makara In ta haihu kawai ta ga wanda zai aure ta kawai su je a ɗaura aure. Ana ɗaura auren matarsa. Eh, wani irin bala'i ne wannan? To, ita shari'a ta dubi wato hikimomin ne ta ɓangarori daban-daban. Wato in ka dubi magana ta haƙƙun nasab, za ka ga cewa wajen haihuwa, yayin da mace ta haihu, to an tabbata ba za a yi maganar cewa yanzu in aka sa su ne tun da in aka dubi wannan sai aka cewa to in haka ne kaga ba dalilin ta in har ta damu ta yi aure, kuma ba kowace ta zaƙu da mijinta, wata daman zaman ba yadda za a yi a take kawai ne irin ta yi haƙuri ɗin nan ne. Saboda haka yanzu yana rasuwa take kamar an ‘yanta ta. Saboda haka ba za ta ce sai ta jira ba, musamman idan watakila daman can ko wanda yake son ta aka hana shi, aka kuma sai aka yi rashin sa'a. Saboda haka ita yanzu a gurin ta yi sa'a, haka ba za ta sake bata lokaci ba a zo a ƙaƙaba mata wani. Tana yi wa haka sai aka bata dama cewa ta yi abin nan. Wadda kuma take son ta zauna ta yi jimamin mijinta, sannan kuma ta yi wani abin da 'yan su ji damuwa ba, tunda a ce mutum daga mutuwarsa kawai a ji bayan sati ɗaya sati biyu abin nan matarsa ta sake yin wani aure, ma sai a ce ko ita sa masa wani abu ya ce ya mutu. A ce duk yadda aka yi akwai hannunta a cikin mutuwarsa. Sai ka ga ma ba a yi rigima ba dai zai zama an yanke zumunci. Daga nan su riƙa mata kallon wata mara mutunci wacce bata girmama sha'ir ɗinsu ba. Saboda haka shari'a sai ta ba wa mutane dama cewa idan ba ta da ciki to ta yi waɗannan kwanakin. Aka sassauta mata daga kwanakin da a lokacin jahiliya aka sa mata dole sai ta yi shekara ɗaya cir, ta ƙi ko ta so, kuma ta yi su cikin wani matsanancin hali. Za a sa ta a kawwame ta a cikin wani ɗaki mai duhu mai ƙazanta, ba a mu'amala da ita, ba a cakuɗuwa da ita, ba ta wanka, ba ta canza kaya. To shari'a ta zo sai ta rusa wannan gaba ɗaya. Saboda haka sai aka bar wani abin da zai iya tabbatar da wannan mashair na ɗan adam a hurumi namijin da ya riga ya gabata, sai aka bar iya wannan. Wacce kuma aka bar mata dama, wala junaha fi ma fa'alna fi anfusihinna. Aka haka idan har sun gama wannan ajali ta haihu, yanzu a batta in za ta wasu kwanaki ko wasu watanni ko wasu shekaru, shikenan ba wata ba ta da ba laifi ta yi haka. Matar da mijinta kuma ya abin nan ya mutu alhalin tare ba, wato ghairu madkhulin biha, mijinta ba a kai ga tarewa ba sai ya rasu. Kamar wasu zaka ga cewa ana gama ɗaura aure kafin a da gida a yi accident sai ka ga mijin a ce ya rasu. Saboda haka ba a yi biki ba ma, ballantana ta tare, ba a kawo ta ɗakinta ba. To ita ma wannan za ta yi wanda mijinta ya mutu, wato ita ce wannan abin da wannan aya ta faɗa, arba'ata ashhurin wa ashara, za ta zauna wata 4 da kwana 10, kuma sannan tana da gadansa, za ta ci gadansa. Saboda me? Saboda abin da zai tabbatar da gadon ya riga ya tabbata shine aure. Za ta yi masa takaba kuma za ta ci gadon. Sannan kuma tana da sadaki kul mithli, wato tana da sadaki na ire-irenta in ya zo to ba a yanka mata sadaki ba ko ba a biya sadakinta ba. Wannan shine yasa Sheikhul Islam yake cewa kaga wannan yana nuna cewa ita iddar rasuwa ba wai kawai maganar a gane kaɗai kada a shi kaɗai. In haka ne ai kaga nan ghairul madkhul biha, inda idda ce ta saki, ai kaga ba ta da idda wacce mijinta ya aure ta ba a kai ga tarewa ba, Ya sake ta, ba ta da idda. To inda a ce wannan idda ta a fahimci nasaba ce, to da bai kamata a ce wannan mata idda cewa ko tana ɗauke da cikinsa. Amma duk da haka shari'a ta sanya ta cikin waɗanda za su yi mata za su kaba, wanda wannan yana nuna cewa yana daga cikin hikimar ita wannan idda shine wato ta girmama alfarmarsa. Haka haƙƙinsa ne, haƙƙin shi mutawaffa ɗin ne, mijinta da ya rasu, haƙƙin ta bashi haƙƙinsa ko da bayan mutuwarsa. Kuma wannan iddar ita ke nuna cewa aure yana da babban sha'ani, yana da girma matuƙa da muhimmanci sosai a cikin musulunci, ta yadda da zarar aura shi to ya kamata a girmama wannan aure ko da ko ba a kai ga tarewa ba. Da Allah subhanahu wataala ya kira shi mithaqan ghaliza, mithaqan ghaliza, ya mai ƙarfin gaske. To dan a girmama wannan ƙarfin gaske sai ya zanto ko da ko ba a tare ba ta yi masa takaba. Sannan kuma wannan takabar wato ita ce za ta rabe tsakanin aurenta na farko da na biyu. Wato in ta sake yin wani aure to an samu wani abu interval tsakaninsu, haɗe auren farko da na biyu ba, ya zanto an samu wata tazara tsakanin da ya rasu da kuma auren wanda za ta sake yi nan gaba. To kaga anan akwai girmama abin nan, shi yasa ya zanto daga cikin sallallahu alaihi wa sallama, saboda haƙƙinsa ya girman haƙƙinsa, sai Allah subhanahu wataala ya haramta wa malakum wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Ce ba ko ku auri matansa a bayansa, domin wannan abu ne mai girma a gurin Allah. Kuma saboda abin nan almar'atu li akhiri azwajiha, kamar da manzo Allah ya faɗa, mace a aljanna za ta zanto tare da mijinta na ƙarshe. Saboda haka Allah ya zaɓa wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matar da mijinta zai rasu wacce ba matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi, wanda za ta aura ya zama khairan min zawjiha, kamar Ummu Salama. Abu Salama da ya rasu ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta dace. Abu Salama zai ce kar ta auri kowa, ai ya cuce ta. Annabi ya ce shi zai aure ta, ta ce Abu Salama ya ce kan aure ka saboda in zama tare da shi a aljanna. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wace wa babu. Saboda haka kaga tsare musu wannan darajar ne wajen ta bi su har lahira, ya zanto ba iya nan duniya suke matansa ba, har lahira ma matansa ne. Saboda haka wanda zai zagi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama to yana zagi matan Annabi na duniya da na lahira. Su ne matansa a nan duniya, haka nan kuma ya tsare su don su ci gaba da zama matansa hatta a aljanna. To wannan shine dalilin da yasa aka, amma wanda ba annabi ba, saboda haka akalla dai abinda za ta shine ta zauna wannan arba'ata ashurin wa ashara, akalla abinda za ta yi kenan. Sabanin yadda da ake a jahiliya da za ta zauna wata shekara guda cir babu kakkautawa. Abu Dawud da Nasa'i sun fitar daga da Ibn Majah daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, wato an tambaye shi Abdullahi dan Mas'ud game da mutumin da ya auri wata mace amma bai yanka mata sadaki ba kuma bata tare ba sai ya rasu. Aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, mutum ne mace ba a yanka sadaki ba, don kusan ana iya irin wannan auren, a yi aure daga baya a zo a daddale akan sadaki. Shi yasa in an zo ɗaurin aure ba a cewa sai an ƙirga sadaki, ana iya zuwa ma ba sadakin, a zo su ce liman kaga muna dai muna tattaunawa har yanzu ba mu kai ga tsayar da wani magana ɗaya ba, amma a ɗaura mana auren mu.
Liman ba zai ce ba zai yi ba, ya ce a ku je sai kun yanke sadaki. A'a, abinda liman ba zai yarda da shi ba din ba sadaki, to aure ba zai ɗauru ba haka ba. Amma in an yarda da sadaki amma ba a yanka shi ba, ana ta tattaunawa, shi wancan sun sa ko da tsada, ko kuma a wannan shine mai mammako da yawa, ya ce ba zai bayar da wannan ba, an ta kikikaka, amma kuma ana son a yi auren, to in lokacin auren yayi sai a ɗaura aure. To idan aka ɗaura auren matar da ba a yanka sadakinta ba, kamar yadda ita wannan an yi auren ba a yanke sadakin ba, kuma mijin ya zo ya rasu, kuma gashi bata tare ba ma. To haka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, ya ce za a ba ta kwatankwacin sadakin da ake ba wa mata irinta. Saboda ka aje a bincika gidansu da danginta, ‘yan uwanta aka biya. Sai aka ce ga abin da ake biya, to ita ma sai a ce to ita ma a biya ta wannan. Shine sadaqu mithli nisa'iha, a ba ta sadaki kwatankwacin mata irinta wanda aka aurar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce la waksa wala shatat, kada a rage kada a ƙara, kada a rage daga wannan, kada kuma a ƙara ta yadda za a cutar da shi mijin, a ce sai ya ba da fiye da yadda ya kamata ya bayar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa alaihal idda, kuma wajibi ne ta yi idda. Wato wani ne ya taɓa? To yanzu ya za a yi, ku yi gyaran nan kafin mu fara karatu. Lokaci ya kusa yi? Yake a haka. Ina muka tsaya? Idan ba zai yi ba sai mu haƙura, gobe in tashi sauran satin sai a ci gaba. Abdullahi dan Abbas ya ce za a ba ta sadaki na irin matan da mata irinta, sannan kuma wa alaihal idda, wajibi ne akan ta yi idda, ta yi masa takaba, wa lahal mirath, kuma tana da gado. Sai wani daga cikin sahabbai da yake zaune a gurin, ana kiransa Ma'aqil ibn Sinan, sai ya miƙe tsaye ya ce irin wannan hukunci da kai irin sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana akan wata ɗaya daga cikinmu, ana kiranta Birwa bint Washiq. Wannan hukuncin wato ya samu goyon baya, ya samu abin madogara na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda hukuncinsa ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu wani wanda ya saɓani daga cikin malamai game da iddarta, cewa za ta yi iddarta kaba ko da ko bata tare ba, ko kuma dangane da ta ci gado, nan ma ba a yi saɓani ba. Inda aka yi saɓani dangane da sadaki, sadaki za a bata sadakul mithli ko ba za a bata ba, da wasu malamai iya suka ja dagan cewa ba za a bata ba, saboda akan me za a bata tunda bata tare ba. To amma wannan nassi ne fi mahallin niza, a ce nassi ne ya zo ƙarara ga hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Abdullahi dan Mas'ud yayi irin sa, Ma'aqil ibn Yasar ibn Sinan, akwai wasu ruwayoyi Ma'aqil ibn Yasar, Ma'aqil ibn Sinan ya tashi ya ce gashi su ma akwai wata Birwa bint Washiq, ɗaya ce daga cikin su, ita ma wani ya aure ta, ba a kai ga tarewa ba, ba a yanka sadaki ba, ta rasu. Annabi kuma ya yi irin wannan hukuncin cewa za a ba ta sadakin ire-irenta, sannan kuma akwai idda ta kaba a kanta, sannan za ta ci gado. Saboda wannan maganar ita ce tafi rinjaye. Allah ce fa idza balagna ajalahunna, idan suka cika wa'adinsu, wato suka cika wannan idda kwana wata 4 da kwana 10, ko kuma mai ciki ta haihu, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, ba ku da laifi game da abin da suka yi ta hanyar da aka saba, wato ta hanyar da ta dace da shari'a. Wato Allah subhanahu wataala ya ɗauki haraj, alharaj ku ji damuwa, Kada ku ji damuwa, damuwar da mutane suke ji yayin da mace aka ce mijinta ya rasu ta yi sake yin wani aure, musamman a wancan lokacin kafin ta cika shekara da rasuwar mijinta a ji ta yi aure, to suna jin damuwa akan wannan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kawar da wannan damuwar, kada ku sake jin wata damuwa matuƙar dai balagna ajalahunna, sun cika wannan wa'adin nasu. Fi ma fa'alna fi anfusihinna, wannan duk a nuna maka wannan jin damuwar da kuke yi ba ta da kan gado. Abin da ya shafe su ne, ba abin da ya shafe ku ba. Tunda har sun gama wannan wa'adin, to duk wani abu na su yi aure, na kar su yi aure, na su ƙara jira, na kar su ƙara jira. Shi Allah sai Allah ce fi ma fa'alna fi anfusihinna, ma'ana wani abu ne da ya shafe su. Dan menene za ku riƙa jin haushi da takaici akan abin da bai shafe ku ba, su ya shafa? Wannan shine hikimar ƙara cewa fi anfusihinna, saboda haka sun samu kansu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa abin ƙaidi, wato ya masa da baibayi. Ba wai shikenan dan ta gama iddarta ba ko ta gama zaman ta ba, shikenan kuma ta ce ta yi duk abin da ta ga dama, ya saba wa shari'a. A'a, sai Allah ce bil ma'ruf, ta inda aka saba, wato ta yadda shari'a ta zo da shi. Don haka bai dace ba wato ta zauna ta ce kwata-kwata ita da aure har abada, za kuma ta ci gaba da zaman baƙin ciki duk inda ta shiga ranta a ɓace, ba walwala ba bina. Wannan ya wuce iyaka, wannan ba shine al-ma'ruf ba. Haka nan kada kuma wasu su yi ta mata inkari akan cewa ta gaggawan yin aure, matuƙar dai ta gama wa'adinta na takaba, to kada a yi mata inkari akan wannan, ko kuma ta haifi abin da yake cikin ta kamar yadda ya faru ga Subai'a al-Aslamiyya. Duk wanda yana daga cikin ma'ruf. Haka abin da Subai'a ta yi ba za a fitar da shi daga cikin ma'ruf ba. Kuma wannan sharaɗi da Ubangiji ya sa, fa iza balagna ajalahunna, idan suka cika wa'adinsu, ya nuna cewa kafin su cika wannan wa'adin akwai abubuwa da aka hana su su yi. Akwai abubuwa da aka hana su su yi, shine abubuwan da ake cewa mai takaba ba za ta yi ba, ba za ta nemi aurenta ba, ballantana har a ɗaura mata aure a cikin wannan lokaci. Ba za ta fita daga gidanta ba a bisa ƙauli wanda yake mafi rinjaye na malamai. Hakanan kuma ba za ta riƙa caɓa kwalliya ba, ba za ta riƙa sa turare ba, ba za ta riƙa yaryara kitso ba, ta yi ba, matuƙar dai tana cikin kwanaki na takaba. Shi yasa aka sanya sharaɗi aka ce idan sun cika wa'adinsu. Shi kaga kafin su cika wa'adinsu waɗannan abubuwa duk an dakatar da su. Wannan shine abin da ake cewa takaba. Al-ihdad shine zaman wato mace ta bar abin da za ta bari na kwalliya da ado da turare da sanya masu ɗaukan ido, kaya masu ƙyalƙyali bayan rasuwar mijinta ko kuma mijinta. Wannan shi ake kira al-ihdad, shine da Hausa muke cewa takaba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Ummu Atiyya radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuhiddu imra'atun ala mayyitin fawqa thalath illa ala zawjin 4 ashhurin wa 10. Mace ba za ta yi wa wani mamaci takaba ba sama da kwana 3, sai dai mijinta za ta yi masa takabar kwanaki abin nan watanni 4 da kwana 10. Wala talbasu thawban masbughan, ba ta sanya kaya rinannu ba, wato kaya masu kyau waɗanda aka rina su masu ɗaukan hankali. A wancan lokacin da aka rina kaya sosai aka sa su kuma aka yi musu rini, to suka zama kaya ne na kwalliya. Ba ka ce ba za ta sa su ba. Sai annabi ya ce illa thawba asbin, sai irin tufafin da ake kasa daga Yaman, su kuma akan rina zaren da ake saƙa su ne tun kafin ma a saƙa su. To wannan bai zanto rini ne na ba, da haka irin wannan zana za ta iya sawa. Da haka in an ce za ta sa kaya masu rinannu ba, ana nufin kayan da suka zanto na kwalliya, amma dan ta sa kayan da suke da rini amma ba na kwalliya ba ne, to wannan ba za a hana ta ba. Wala ta musu tiba, ba sa turare ba, illa idza tahurat, sai in ta yi al'ada Saboda hamamin da yake tare da ita tana iya amfani min qasdin aw azfar, ko ta yi amfani da wani ɗan turare, wato wanda ake kira qasdul hindi, masu harkar suna sai da shi ko su qasd take kira zago. To turare ne ana yin sa da wuta, turaren wuta ne haka. Su sai su ce a bayar a yi wa aljani, ba wani aljani da ake wa turare. Babu wani inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a yi wa wani aljani turare. Ka bayar da abubuwan da za a karanta na ayoyin Alkur'ani, in kuma akwai wasu abubuwa ganyayyaki ne ko abin a sha, amma a ce wai ga wannan aje a yi turare aljani baya so zai gudu da abin wannan duk damfara ce. A ruwayar Abu Dawud da Nasa'i ya ce wala takhtadib, katta yi ƙunshi. A ruwayar Nasa'i akwai ziyada wala tamtashit, kada ta tsefa kanta, ce tsefa kai, ce tsefe ta yi ado ko ta abin nan ta kwantar da shi, ko kuma ta yi kitso sabo, duk ba za ta yi wannan ba. Amma za ta iya wanke kanta wadda da sabulu ne, saboda ba ta zauna cikin datti ba har tsawon wata 4 abin nan, amma ba za ta tsefe shi ba don ta yi sabon kitso ta yi kwalliya. To wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa. Asali shine kadai ya saba cewa ko da mijinta ya mutu ta kabarta, ba iddarta ba, ta kabarta. Akwai bambanci tsakanin iddarta da ta kaba. Ta kabarta kwanaki 3 ne ta rak. A hikima ta yi wannan takaba yayin da take zaman idda, ma'ana ta kauce wa kwalliya da kyale-kyale, saboda an riga an sanya wannan takabar tata ta zanto katanga ce tsakaninta da mazaje wanda za su iya kawo farmakin neman ta da aure. Idan ya zanto za ta riƙa caɓa kwalliya tana ana kuma tana fita, to babu shakka wani mai raunin zuciyar ba zai iya haƙuri ba, musamman ma zai iya cewa ka a riga shi. Saboda haka zai iya mata maganar aure, wanda kuma wannan zai keta dokar da aka sanya mata na cewa ba zai aure ba, ba ma za a nemi aurenta ba ƙarara a cikin irin wannan lokaci. To in ya zanto ba ta ma yin wata shiga da za ta ɗau hankali, sannan kuma ba a ba ta damar ta yi ta fita ba sai fita ta larura, kaga an sanya iyaka akan a tsakanin, wato tsakaninta da mazajen da za su ce za su nemi aurenta. To hikima na yin wannan ɗin. Matar da mijinta ya saki babu buƙatar ta yi wani takaba, ba buƙatar ta yi, tunda ita matar da mijinta ya sake ta, musamman talaqi raji'i, sai za ta yi za a dawo da ita. Akwai buƙatar ma ta yi kwalliyar, saboda me? Saboda mijinta ya gani ya yi sha'awar dawo da ita. Kaga ita ba za a zo a ce ta yi abin nan ba. Duk da wasu malamai sun ce ita ma za ta iya yi, amma dai kai ya wuce kwana 3, irin ta nuna bakin ciki dai da cewa mijinta ya sake ta. Akwai malaman da suka halatta mata ta yi wannan, kuma babu laifi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sama da kwana 3 ne, duk da cewa hadisin yayi maganar wanda wadda tahudda mamra'atin ala mayyitin, amma ba mutalliqin ba, ba wanda yayi saki ba. Amma wasu daga cikin malamai kamar Abu Hanifa, Sufyan ath-Thauri, Sa'id ibn Musayyib, Sulaiman ibn Yasar, ibn Sirin suna ganin za ta iya yin kwana 3. Za ta iya yin kwana 3. Matar da ta wato tunda musulunci ya yarjewa mutum ya auri bakitabiya wacce take katangaggiya, kamammiya, mai kamun kai, an yarda ya aure ta. To ita in ya mutu za ta yi masa takaba, musamman a wajen Imam Malik za ta yi, kuma ma za a tirsasa ta. Wanda shine ra'ayin Imam Shafi, shine ra'ayin wasu daga cikin malamai kamar Layth, kamar Abu Thayr. Wasu suna ganin cewa ba za ta yi ba, wasu suna ganin cewa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, tu'minu billahi wal yawmil akhir, an ce ta yi imani da Allah da ranar lahira. Ai kaga ana maganar mu'mina kenan, ita kuma ba ta daga cikin waɗanda ake sifanta ta da irin wannan sifa.
Haka suke ganin ita ba za ta yi ba, duk da cewa wannan sifa wato ana so a nuna maka, wato a nuna maka kwadaitarwa, a nuna ita mata kwadaitarwa ce, tun da har kin yi imani da Allah, har kin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin imani da ranar lahira, to kada ki yi ma wani ta. Ba wai ana nufin cewa wacce ba ta da wannan sifar ba kwata-kwata ita babu takabar a kanta. An fahimta? Sau haka kawo wannan wasfin littahrid ne ba littaqid ba, dan a kwadaitar da waccan kada ta yi, ba dan a hana waccan kada. Sau haka wannan ba zai zama abin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta ƙwarai dangane da sha'anin al'amarin takaba, da ya zo cikin Muwadda da sahihaini Bukhari da Muslim. Wata mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa, ya Rasulullah, yata mijinta ya rasu kuma gashi tana ciwon ido, na iya sa mata kwalli? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la la, hasau biyu, a a a. A wata ruwaya ma hasau uku yake cewa inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashara, wata huɗu ne da kwana, wata huɗu da kwana 10, wato sai ta yi su kada ta zo ta sa kwalli. Shine yake cewa qad kanat iharati ala ra's al-hawl. Kun manta a lokacin jahiliya fa sai kun yi kwana, sai kun yi shekara guda cir, sannan ƙarshe ku ɗauki abin nan kashin raƙumi ku yi jifa da shi, sannan kuka fita daga idda. Yanzu a ce wata huɗu da kwana sai ku riƙa abin nan yar ta turo ta domin tana son ta yi kwalliya. Ba magana ce ta larura ba. In magana ce ta larura ba zai hana ba. Shi yasa malamai suka fahimci cewa ba larura ba ce, kamar wayo ne a ba ta dama ta yi kwalliya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a shi yasa Imam Malik yake cewa in kanat ad-darurati fa inna, idan larura ce har ta kai sai an sanya kwallin babu makawa, to addinin Allah yana da sauƙi. Shi yasa suka ɗauki wancan hadisi akan cewa matar kawai dabara ce, ce ai ciwon ido take, ciwon idon bai kai sai an sa kwalli ba. Shi yasa Annabi ya hana. To akwai maganar mace ta zauna a gidanta.